Abinda gaba ɗayansa so ya dace da shi kansa, abin ya masa dirar mikiya a zuciyarsa. Cikin kulawa ya ce, "Hauwa'u, open your eyes." Ya faɗa yana ɗan dukan kumatunta. Idanunta ta buɗe tana kallonsa, ta kwaɓa fuska irin ka gani ko? Murmushi ya mata, idanunsa cikin ƙwayar idonta. A hankali ya ɗaga waist ɗinsa yana kaɗa mata J ɗinsa da ke cikin jikinta. Wani irin lumshe idanunta ta yi saboda wani daɗi da ta ji. Da sauri ya ce, "Do you like it?" Kai ta ɗaga masa tana ɗan sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Yes, I do." Cikin sauri ya kama kanta sosai. Ta riƙe sa ƙamƙam, jikinsa na rawa ya ce, "So sweet. Za ki kashe wa mamina ne. Allah sarki my mama. My Umma Aiman, that is what she want. Amma ta min nisa." Sai kawai ya saki kuka tare da fara ratsa jikin Julde. Yana sakin surutai daidai iyawarsa. Minti 54 suka ɗauka suna wannan abu. Fitowa ya da ita daga cikin bedroom ɗin, manne da ita a ƙirjinsa yana shafa kanta. Sai narke masa take a jiki, shi kuma sai murmushi yake mata. Yana jin wani daɗi da natsuwa na ratsa mata jiki. Shirya ta yi cikin wasu masifaffun kayan bacci masu kyau iya cinyanta, shi ma ya shirya ya sanya jallabiya, ita kuma ya sa mata hijab. Sallar isha ya ja su suna idarwa, ta kwanta jikinsa tana lumshe idanunta. Cucu. Fuskar ta ya shafa ya ce, "My queen." Kamar za ta kuka ta ce, "Yunwa nake ji." Ɗaukan ta ya zuwa falo yana faɗin, "Sorry, na kwashe komai na cikin ko?" Ƙirjinsa ta daka a kan kujerar ya zaunar da ita, yana zama ana kawo musu order ɗin dinner. Tana jikinsa tana bashi labarin masarauta, a hankali tana ƙara kwaɗaita masa son komawa asalinsa. Bayan sun ci yake gaya mata Ikram ta tafi. A haka suka kwana manne da juna. So mai tsananin gaske yana ƙara ratsa zuciyar kowanne. Washe gari da safe tana zaune cikin wani haɗaɗɗen lace mai kyau sky blue ya sha stones, sai ƙamshi take, ta ƙara yin wani fari na musamman. Ƙirjinta ya cika sosai, ta zama wata babbar mace. Idanunta a kan system ɗin Abu Malik tana latsawa, gaba ɗaya hankalinta na kan system kafin ta ɗago kanta ta kalli TV inda ake ƙara faɗar cewa 'yan fashin sun kashe mutane biyar a cikin babban bankin da ke Norway, yayin da duk suka kashe wata na'urar da ke cikin bankin. Wani ɗaki ɗaya ya saura wanda manaja ke ciki. Kai tsaye kuma Julde ta ɗauki namban manaja ta fara magana da shi. Cike da ƙwarewa yake mata bayanin tsarin tsaron na'urar da suke wajen, wanda su ne kawai suke aiki. A hankali yana magana tana duba abu, a haka ta connecting da cikin wajen. Cikin nutsuwa da ƙwarewa take komai har ta samu ta kunna CCTV da ke cikin bankin. Nan take hoton 'yan fashin suka bayyana a TV. Daidai lokacin Abu Malik ya shigo. Yana zuwa ya sure ta ya shiga juyi da ita. Maƙale sa ta yi tana dariya ta ce, "Allah ka ban tsoro." Murmushi ya mata yana manna mata kiss a goshinta kafin ta ce, "Surprise." Labbansa ta tsotsa tana shafa sajensa ta ce, "Me mijin zai min surprise da shi wanda ya wuce ya ce yana so na?" Murmushi ya mata yana lasar fatar wuyanta ya ce, "12 jirginmu zai tashi zuwa Najeriya." Wani irin ihu ta yi tana rungume sa sosai ta ce, "Wow! Thank you, my king." Saura abu guda. Lumshe idanunsa ya yi yana jin yadda take tsotsar labbansa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Soon kafin ki haihu." Zara ido ta yi ta ce, "Billawo haihuwa fa." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Na fara jin sauyin da na ji lokacin cikin Malik is hardly idan babu jini na a mahaifarki." Shiru ta yi kana ta ce, "Da na fi kowa farin ciki sosai kuwa." Tafiya ya a hankali ya shige ɗaki da ita kafin ya nufi cikin bayi. Still bakinsa na cikin nata. A hankali ya zare ya ce, "Ba za ki gane. And congratulations, kin yi saving rayuwar jama'a. Thank you, my queen." Shaf shaf suka shirya cikin wasu haɗaɗɗun English wears tare da ɗora jacket baƙi. Baƙin glass ya manna a idanunsa, ita kuma ta sa farin siririn glass. Duk wanda ya kalle su sai ya kuma. Gaba ɗaya sun yi fari sosai.
Kamar Larabawa. A haka suka isa airport, ba jimawa jirgin su ya ɗaga. Bayan sun sanya waya a flight mode, ya shiga kyamarar wayarsa ta iPhone 13 ɗinsa ya fara yi musu wani haɗaɗɗen hoto. Wani ta kissing nasa, wani tana kwance a ƙirjinsa, wani suna kallon juna. Lokacin da jirgin su ya sauka Benin Airport misalin ƙarfe 10 na dare ne. Bayan ya shiga mota, saboda sun yi waya da Sharafuddin, shi kaɗai ya san zuwansa, backseat ya shiga yana jiran Julde ta shigo. Jin shiru ya sa ya buɗe ƙofa zai leƙa. Daidai lokacin ya ji saukar muryarta ta fasa wata gigitacciyar ihu tana faɗin, "Wayyo cucu, Ballawo sun sace ni." Da wani irin mugun sauri ya fito daidai lokacin da wata baƙar mota ƙirar Toyota Venza ta fita da gudu daga cikin airport. Tashin hankali, ruɗu, gigita gaba ɗaya ya taru ya haɗe wa Abu Malik. Wani irin jiri ne ya nemi ɗaukansa. Da sauri Aramo Sharafuddin ya sanya hannunsa tare da faɗin, "Su waye waɗannan ɗin zaki?" Kasa magana Abu Malik ya yi cikin tashin hankali, ya zama hannunsa. Kai tsaye cikin motar ya shiga, idanunsa tuni sun yi ja saboda tashin hankali. Duk jikinsa rawa yake. Kafin Aramo Sharafuddin ya ƙarasa wajen motar, Abu Malik ya ja motar da wani irin speed ya bar airport ɗin. Ganin haka ya sa Aramo Sharafuddin kai tsaye ya ɗauki wayarsa, ransa a mugun ɓace, domin duk abin da yake dauriya ne kawai. Ganin ana son yi masa tsakiyar da babu ruwa, ya rasa wanda yake masa shigar sauri a cikin al'amuransa kafin ya aiwatar da abu ya riga sa. Wannan wani irin abu ne? Wannan ai shi ake kira da tuggu biyu. Da yaron namban Benin Security yayi, suna ɗauka ya shiga faɗa musu abin da ke faruwa tare da faɗin duk wasu tasha na abin hawa a rufe su now. Airport, tashar mota, tashar jirgin ƙasa. Ya zama dai kidnappers ɗin no way to run. Dole a wannan daren a samo mana Queen Hauwa'u Julde, Mrs. King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Babu wasa, okay. Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Kai tsaye wajen airport securities ɗin ya nufa, fuska a murtuke. Haɗa rai yayi ya ce, "Me kuke kenan? Babu wani tsaro dama? A ce har cikin airport kidnappers su shigo, su ɗauki mutum amma ba ku sani ba? Kenan a haka kuka zama securities. You don't even know your job. Damn it." Ya faɗa yana share zufar da ta keto masa. Ɗaya daga cikin securities ɗin ne ya kalli Aramo Sharafuddin cike da tsantsar ladabi ya ce, "Forgive us, Aramo. An janye tunanin mutane ne ta hanyar sanya tear gas. Al'amarin da ya sanya muka shiga tashin hankali kenan. Kusan gaba ɗaya securities ɗinmu muka nufi wajen, yayin da kidnappers ɗin kuma suka yi amfani da waccan ƙofar ta baya wajen fitar da motarsu." Tsaki Aramo Sharafuddin ya yi kafin ya ce, "A ina CCTV ɗinku yake? We have to check motar da nambar ta." Gaba ɗaya suka nufi wani babban sashin da ke cikin airport ɗin. Abu Malik gudu kawai yake a motar, ya ma kasa tantance inda yake cilla motar. Murza steering motar kawai yake, yayin da daddaɗan sautin amon muryarta yake ratsa cikin dodon kunnensa. Ita ɗin kawai yake gani, yana kuma tuna tashin hankalin da za ta shiga, yayin da kuma zuciyarsa ke tsayawa da aiki ta daina harbawa idan ya tuna cewa za su iya kashe ta. Da wani irin sauri ya ƙara danna giyar motar ya kai ta namban ƙarshe. Motar har wani tashi take saboda tsananin gudu, musamman da ya kasance duk titin babu jama'a saboda duhun dare da ya fara shiga sosai. You are my life, my everything. I love you so much, my king Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. I love you. Su ne daddaɗan word ɗin da ya dawo cikin dodon kunnensa, sai ya zama kamar yanzu take faɗa masa, musamman da ya ji wani fitinannen ƙamshin jikinta na ratsa masa cikin hancinsa. Da wani irin sauri ya juya da nufin ya jawo ta jikinsa, amma babu ita babu labarinta. Idanunsa ya limshe, cikin wata iriyar murya ya ce, "Nothing will happen to you, Queen Hauwa'u. Nothing idan mijinki na raye." Ya faɗa hakan yana sauke wani irin numfashi. Ƙarar da motar ta yi ya sa ya buɗe idanunsa. Kafin ya wani yunƙuri, tuni motar ya je ya daki wani dutse babba. Wannan sabon al'amarin da kuma tashin hankalin da Abu Malik ya shiga ya haɗu da yi wa zuciyarsa yawa. Hakan ya sa nan take numfashinsa ya tsaya da aiki. A wannan daren aka kulle dukkan wasu tashoshi da suke a garin Benin. Duk wata ƙofa ta shiga garin Benin
duk securities ne.
Wasu securities ɗin ma ba na garin ba ne, a daren suka sauka, wasu kuma suka zama private investigator da kuma masu fararen kaya, suna shiga cikin jama'a da gari ya waye. Ko'ina ya ɗauki labarin kidnapping ɗin da aka yi na matar sarkin Yoruba, Sarkin Benin, wato Sarki Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. A ɓangaren kidnappers ɗin kuwa, daman a shirye suke a cikin motarsu tun kafin jirgin su Abu Malik ya sauka a airport ɗin. Ana announcement cewa jirgin ya sauka suka shirya. Akan idanunsa Abu Malik ya shiga mota, a hankali ita kuma take tafiya, tana gab da ƙarasawa motar, takalmin ƙafar ta ya murɗe, kasancewar heel ne sosai, ta sunkuya da niyyar gyarawa. Wata haɗaɗɗiyar mota ta zo wajenta, kafin ta yi magana suka ɗauke ta cak zuwa cikin motarsu. Hakan ya sa cikin tashin hankali ta buɗe baki ta shiga kwararawa Abu Malik kira. Suna shigar da ita suka danna mata foda wacce take jikin hanky ɗinsu. Nan take idanunta suka shiga rufewa. Wani irin bacci mai kama da suma ya ɗauke ta. Kai tsaye sauka suka yi daga kan titi suka nausa cikin jeji. Tafiya suke mai tsayi har kusan asuba kafin su kawo wata gaɓar ruwa. Jirgin ruwa ne masu yawa, wasu na tafiya wasu kuma suna tsaye. Wajen wani madaidaicin wani daga cikinsu wanda ya ta rufe fuska ne ya ɗauki Julde ya sanya ta cikin ruwan. Kana a hankali suka shiga wajen su biyar, suna shiga jirgin ya fara tafiya. Ba su isa ƙarshen ruwan ba sai wajen ƙarfe 12 na safiya. Suna isa suka samu wasu Fulani wanda suka rufe fuska su ma. Transfer Julde suka yi daga hannunsu zuwa wajen Fulanin, su kuma suka juya ta cikin ruwan. A bisa wani amalanke suka ɗora Julde, kana suka nausa cikin jeji, suka fara tafiya babu tsayawa. Misalin ƙarfe 11 na dare, a hankali Abu Malik yake buɗe gajiyayyun maraitattun idanunsa wanda suka yi masa nauyi. Hasken da ya masa yawa ne kuma ya sa a hankali ya maida idanunsa ya rufe, yana sauke wani irin numfashi. A hankali kuma ya fara buɗe idanun cikin nutsuwa da kuma tarin gajiya. Ya buɗe idanunsa da sauri ya gama ware su, ganin drip maƙale a idanunsa. With much surprise yake bin igiyar ruwan da kallo, tsakanin mamaki da ta'ajjuji ya sanya ya rufe idanunsa, ya shiga tunanin abin da ya kawo sa hospital. Queen Romana ce ta kalle sa cikin tausayawa ɗan nata ta ce, "Zaki na," ta faɗa a tausashe. Saukar muryarta ya sa ya ɗan ji wani iri, domin rabon da ya ji muryar mahaifiyar tasa tun kafin ya dawo daga Madrid. Juyawa ya yi cike da rashin sabon maganar da ya jima bai yi da ita ba. Idanunsa ya tsira mata ganin yadda ta ɗan faɗa, ga kuma zallar kamanninta da Adams da ya ƙara bayyana. Da idanunsa kawai ya bi ta da kallo ba tare da ya ce komai ba. "Sannu, yaya jikin naka?" A hankali ya sauke numfashi yana dafa kansa da ke bala'in sara masa. Idanunsa ya lumshe yana tauna leɓɓansa, cikin dauriya kuma ya buɗe bakinsa. Maimakon ya amsa mata sai ya ce, "Mami na." Ya faɗa a tausashe cikin ƙasa da murya, very slow, wacce ta sa Adam ya kalle sa a karo na farko a rayuwarsa da ya ji yana tausayin ɗan uwan nasa. Murmushi Queen Romana ta yi, irin murmushin nan na gefen baki, ta ce, "Sannu Jalaluddin ɗina, sannu kaji." Motsa fuska ya yi a hankali, ya yunƙura zai tashi yana cije bakinsa. Da sauri Adam sai matsa gefen gadon ya riƙe sa. Jin hannun mutum ne kuma ya sa ya juya a hankali. Kallon Adam sai da mamaki. Bai ce komai ba ya jingina da frame ɗin gadon yana sauke ajiyar zuciya. Queen Romana ce ta kalle sa cike da natsuwa ta ce, "Ya kamata ka rama sallolinka, sai ka sha kofi, za ka ji ƙarfinka ya dawo." Ba tare da ya kuma cewa komai ba, domin har yana mai mamakin abin da ya kawo sa hospital. Cikin tausasa murya ya ce, "Wani salloli ne?" Kai tsaye Mami ta ce, "Sallolin sati guda ne kai missing nasu. Kana cikin doguwar suma." Da wani sauri Abu Malik ya kalli mahaifiyar tasa ya ce, "What? One week fa? Me nake to?" Ya faɗa yana kallon cikin haɗaɗɗen ɗakin da yake ciki, wanda kana ganinsa ka san cewa na musamman ne. Ganin babu wacce yake son gani ya sa ya juya idanunsa zuwa ga Mami ya ce, "Where is she?" Gaban Queen Romana ne ya faɗi, ta ma rasa mene za ta ce. Sarai ta san halin yaranta.
Cikin damuwa da son gaskata abin da zuciyarsa take raya masa, ya dafa kansa wajen ƙasan wuyansa. A ɗan hargitse ya ce, "Mami, ina matata? Where is my wife, Mami? And me nake a house har for good 7 days, Mami?" Aramo Adam sai ya ɗan sassauta murya ganin Mami ta kasa magana, ya ce, "We lost her." Wani hantsalawa Abu Malik ya yi, jikinsa ya ɗauki rawa. Tashin hankali ya bayyana a saman fuskarsa. Wani irin ɓari jikinsa yake. Cikin tashin hankali ya ce, "What? Wa aka rasa ɗin? Matar tawa? Ko za a ɗauke kowa banda Mrs. Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal? Wallahi sai na ga bayan duk wanda ya nemi rasuwan Queen Hauwa'u Julde." Sai kuma ya sulale a wajen yana haɗa numfashi, yana dafa kansa. Cikin sauri Kurmana ta ce, "Je ka kira Dakta Adams." Adams da sauri ya waje, Mami kuma wajen Abu Malik ta nufa. Tana zuwa ya miƙe tsaye tare da shigewa jikinta. Kafin ta magana ya sanya mata kuka wanda rabon da ta ji kukansa tun yana yaro ƙarami. Ƙanƙame ta yayi yana kuka tare da faɗin, "Mami, why? Me yasa? Me ta yi musu? Menene yasa suke son kashe Jalaluddin da ransa ne? Eh Mami, my wife is my life, Mami. Wallahi zan mutu ne idan bata dawo rayuwata ba. I love my wife, Mami. I love her. I love her har abada, har lokacin da numfashi zai tsaya. Mami, ki taimake ni. Wallahi mutuwa zan yi idan na rasa ta." Rungume sa ta yi a jikinsa tana jin wani sanyi a ranta. Tabbas rashin Julde ya sanya dole za ta bayyana abin da yake ɓoye. Amma ta yaya ne Abu Malik zai fahimta? Ta yaya zai gane cewa shi ɗin maraya ne gaba da baya? A hankali ta shiga bubbuga bayansa, ta ma kasa magana. Sakin jikinsa ya yi daga jikinta, da sauri ya waje zai fita, yana zuwa bakin ƙofa ya ci karo da Adams da kuma Dakta. Gefensu ya bi zai fita, Mami ta yi saurin cewa, "Stop him from leaving, Aramo Adams, Tunde Muhammad Jalal." Adams ne ya kalla Abu Malik, shi ma Abu Malik Adams ya kalla. Yana jiran ya ga yaya zai hana sa fita. Kasawa ya yi saboda wani irin masifar kwarjini da Abu Malik ya a idanun Adams. Ƙasa ya yi da idanunsa ya ce, "I can't, Mami. Ƙila baya hayyacinsa." Da sauri Abu Malik ya ce, "Tunda mahaukaci ne ni ko?" "Eh, Malam, ba na hanya," ya faɗa a tsawace cikin ɗaga murya. Ganin haka ya sa Queen Ramana ƙarasawa wajen Abu Malik. Hannun da ta sa ta riƙe sa, amma ga mamakinta sai ta ga yana neman ƙwace mata. Wato dai babu wanda Abu Malik yake jin maganarsa kai tsaye irin Umma Aiman da Julde. Cikin sassauta murya ya ce, "Leave me, Mami." Fuskar ta babu wasa ta ce, "Kana hauka ko?" A ɗan hargitse ya ce, "I am not mad, Mami." Ƙuri ta yi masa da idanu, sai kuma ta ce, "A haka Umma Aiman ɗin ta rene ka, ta baka tarbiyya? Mayarwa da babba magana? Ni kake faɗawa haka? I'm your mother, Jalaluddin." Da wani sauri ya rungume ta ya ce, "I'm sorry, Mom. I'm sorry. Wallahi Ummu na bata ce min haka ba. Ki yafe min, Ummu. Mami, zuciyata za ta fashe. Jidda ita ce rayuwata." Zare sa Mami ta yi a jikinta kafin a hankali ta ce, "Go take a shower." Tana faɗin haka ta nemi waje ta zauna tare da buɗe azkar ɗin da take ta ci gaba da yin azkar ɗinta.